Taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kani, sai ina ganin kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda natsuwar da na gani, shigowar da na shigo wajen, ni kaina na ji ina
Malam, har yanzu ina mamaki a ce akwai waɗanda har yanzu ba su gane bambancin annabi da waninsa ba. Malam, wani malami ne ya tara waɗansu a gabansa da wani malami a gefensa, ko neman yarda su yake, ko burge su zai, ko aƙidarsa kenan. Wai an kai shi ziyara gurin wani malami, malamin fa yana raye a yau. Wai da ya ji, wai sai ya ji kamar a gaban annabi yake, kamar gurin annabi yake.
Ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna, subhanallah, kamar wajen annabi yake.
Kamar gurin annabi ya ci, wurin wannan malamin da aka kai shi.
Inna lillahi wa inna
Malam, me yake nema? Me yake son ya samu? Wa yake son ya burge?
Kai malam, malam.
Ni wallahi malam, da na saurara.
Wannan magana ba ƙaramin magana.
Akar makalla, da na kalli clip din.
Ba ƙaramin magana kake faɗa ba. Akwai wani mutum mahaluki a duniya da za a iya kwatanta shi in an je wajensa a ce kamar an je wajen annabi? Akwai shi?
Billahi azim Allah kai faɗa. Da na saurara malam, da na kalla haka kawai sai na kashe, sai na ajiye. Kawai na ma kasa ma, kaina ya ma ki fahimta, saboda magana ce ta fito daga inda ban yi tsammanin zan iya jin wani abu makamancin wannan ba. Na tsaya ne shiru, na ce to ko kunne na ne ba daidai ba? Malam, na sake kunnawa, wallahi the same thing.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To abu nan gurin akwai abu ta biyu malam. Abu na farko shine malamin da yake zaune da shi a kusa da shi ya taɓa faɗa irin wannan maganar, ya faɗe ta a harshe kuma ya rubuta ta a littafi. Ga shi wannan shehin da aka je aka gani, aka ce aka ji kamar gurin annabi aka zo. Shi ma shehin da yake kusa da shi a zaune, profesa, ya taɓa rubutawa a littafinsa, ga littafin a gaban ka, Sha'iru Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa Shehu Ibrahim littafin a cikinsa, gashi na da sadaukarwa.
Gashi nan ƙwarai ƙwarai.
Me yace malam a
Da yake cewa ilal ladhi tarahu Fatakhalul habib al mustafa.
To. Yace ya sadaukar da wannan littafin zuwa ga wanda idan ka gan shi sai ka zaci annabi sallallahu alaihi wasallama ne.
Inna lillahi, fatakhalul habib al mustafa.
Yace zalika wai
Sai ce zalika maulana al-shaykh al-islam al-sharif Ibrahim Saleh al-Husaini.
Da ka gan shi kawai kamar kaga Allah, sai ka zaci annabi ka gani.
To malam, gaskiya tsaya na gaya maka wani abu. Wannan matsalar kwanaki Prof Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Ya kwanaki bayan can baya ya dan yi tsokaci akan ta dan a gyara.
Sai dai shekaru da yawa.
To kaga yanzu ta kuma maimaituwa, wani ya zo ya faɗa a gabansa cewa su ba za su gyara wannan abin ba. To ka san me yake nuna ba? Wannan kaskantar da darajar manzon Allah ne. Sabida me? Ai Laraba suna cewa alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Baka ganin cewa takobi an rage mata daraja in dai har za a ce ta fi sanda kaifi? To yanzu rage darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, in dai har wani zai ga ya je wajen wani sai ya ce kamar na je wajen annabi.
A'a.
Kamar na je wajen annabi.
Akan makalla, bara wata magana anan, yi haƙuri. A daina malam, ko ta magana anan gurin tana ci na. Shi wanda ya faɗi wannan magana ya taɓa zuwa fadar annabi ne ya zauna majalisin manzon Allah, ya ji me ake ji, har da ya je gurin wannan malamin ya ji irin wancan abin da ake ji in an je gurin annabi?
To ai abin da Wallahi bai taba zuwa ba, bai taba zuwa wajen manzon Allah ba, bai taba zuwa wajen sahabi ba, bai taba zuwa wajen tabi'i ba, bai taba zuwa wajen tabi'i.
To ya aka yi da ya je ya ji abin ya zaci haka ake ji in an je gun annabi?
A immatul huda bai taba zuwa wajen su ba.
Akarmakallahu, akarmakallahu, ya haƙuri, ya haƙuri. Sheikh Jini, Hanzala sabon annabi ne. In ya baro gun annabi zargin munafunci yake wa kansa. In ya je gun annabi imaninsa sai ya hau sama, ya je matakin ƙarshe. Ya haɗu da Sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar ya ce, Hanzala, me ya faru? Yace da shi na faƙa Hanzala. Yace gaskiyar magana Hanzala ya zama munafiki. Sai na Abubakar ya ce masa, me ya faru? Yace in na je gurin manzon Allah ina jin jawabansa, yace imani na cika yake ya tumbatsa.
Amma in na baro gurin Annabi, sai na ji imanin yana ƙasa, yana safarkwacewa. Sayyidina Abubakar ya ce ni ma haka nake ji. Suka tafi gurin manzon Allah, suka kai masa kuka. Annabi ya rarrashe su, ce da su lokaci dai zuwa lokaci. Malam, shi ma da ya je gun wannan malamin, shi ma ya ji imaninsa ya cika. Da ya fito, shi ma sai ji imaninsa yana ƙasa. Malam, wannan ya san me ake cewa zuwa, ya san me ake cewa jin zuwa gurin Annabi.
Malam, wannan mutanen ba san zuwa wajen manzon Allah ba.
Nana Aisha fa ta ba mu labari, malam.
Girman manzon Allah.
Nana Aisha ta ba mu labari, ta ce wani mutum fa ya zo gurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, na kasance ni ɗaya ne daga cikin almajiranka, ina zuwa gurinka mu zauna, mu ganka mu ji daɗi, mu ji muryarka mu ji daɗi. Ya ce ya Rasulullah, idan na tashi daga nan na koma gida, sai in ji raina ya ɗugunzuma, ba na samun jin daɗi, abinda Bahaushe yake cewa na kasa zaune, na kasa tsaye, na kasa sakat. Ya ce har sai na sake zuwa na sake yin tozali da kai. Sai ya ce to ya Rasulallahi, wataran kuma ina zaune sai na tuna mutuwata da mutuwarka, sai na tuna idan Allah ya tashe mu ranar alkiyama, yadda in zuciyata ta tafasa a duniya na zo na ganka ta sace, ran kiyama kuma Allah zai ɗaukaka matsayinka da kai da sauran annabawa.
Ina zan samu?
Ya ce ya Rasulullahi, yanzu shikenan na daina ganin ka.
Na ga kaji masu sahabbai, malam.
Yanzu wannan da ake wannan mararin shine wani zai ce wai ya je gurin wani ya ji kamar ya zo gurin Annabi.
Malam, da na ga maka.
Urwatu dan Zubair, malam, cewa ya kewaye duk fadar duniya, ya je Kisra, ya je gurin Kaisar, ya je gurin Najashi. Ya ce amma yadda iga sahabban manzon Allah suna wa Annabi Muhammad, ya ce bai ga wani sarki a duniya ana masa haka ba, shi bai taba ganin mutum irin Annabi ba.
Haka ya fada.
Ya ce in ma'aikin Allah ya yi kaki, Ya ce a tafin ɗayan ba sa yadda kakinsa ya taba ƙasa.
Aya sulhu da biya. Ya taba ƙasa.
Sun kame shi sun rabe.
Sun rabe shi ma.
In yayi alwala, ruwan alwalarsa yaƙi suke, suna faɗa da juna, wannan yana ni zan ɗauka, wannan yana ni zan ɗiba.
To malam.
Malam, in ana masa aski layi suke, gashinsa ba zai taɓa ƙasa ba, za su kame su rabe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zama a da'irar nan dokoki Allah izana.
Wallahi.
Ba daga sauti, ba kaza, ba kaza.
Malam, idan ka kalli Suratul Hujurat.
Zaman ka kadai anan ya sa ka zama sunanka as-sahabi.
Imana. To idan ka kalli Suratul Hujurat, Har wasu ka'idoji ta kawo idan kun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da za ku yi.
Hasbunallahu.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, sai aka ce wattaqullah inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, sai ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, la tash'urun. To kaga wannan Suratul Hujurat ko? إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. To in ka kalli ayoyi waɗanda suke nuna yadda sahabbai suke a gaban manzon Allah, malam, yadda tarihi ya hakaito, idan sahabbai suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda nutsuwa, tsuntsu zai iya sauka ya tashi yayi abin da zai bai firgita ba, saboda nutsuwa da suke da samu da jin daɗi idan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah ko ba sa son tashi idan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa waɗanda ma za su tashi ko da da wani abin nan ne, ana gaya musu cewa ga doka, sai kun yi izini, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza. To ba mu taɓa samu waɗanda Allah ya yarda da su, malam, mu kamanta wannan yanzu, wannan wanda aka ce an je wajensa kamar an je wajen manzon Allah, akwai sunansa a Alkur'ani, akwai sunansa a hadisi, akwai sunansa a To shikenan, to ta yaya zaka kusanto shi ma da Annabi?
Ko a kai bai kai Annabi ba. To ko Annabi Ibrahim ka gani, ba za ka ji kamar kaga Annabi ba.
sahabbai To ka gani, to sahabbai, malam.
Annabi Muhammadu magana wasa
sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne ya taba faɗan irin wannan ga wani sahabi ga Annabi? Babu.
Allah sauƙi.
Babu.
Sauki. Allah.
Ya kamata mutane
Wallahi mutane, malam, sai sun yi wa harshen sa tsarki.
Kai.
Wallahi tallahi, malam.
Kawai ka zo ka faɗi
Mutane ba su san Annabi ba wallahi.
Ana cewa wa zanil kalama idza nataqta fa innal kalama yubdil uyuba dhawil uyubi mantiqun. Kaga yanzu wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa ba ko, ta bayyana mana aibinsa, ta bayyana mana muninsa, ta bayyana mana abin da yake cikin zuciyarsa na mummunan kudiri ga Annabi.
Da duk waɗanda suke wajen ba su iya gyara masa ba. Ka san idan ana maganar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ana maganar ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu yanda za a yi ga mutumin da ya san waye manzon Allah, ya san girman manzon Allah, ya san kadarin manzon Allah, za a faɗi wannan abin a gabansa ka ja baki kai shiru kai gyara ba.
Amma na kusa da shi a zaune, profesa, shi ya fara asasa wannan bid'a. Ga littafin sa ai, Sha'iru Rasulillah. A ciki ya sadaukar da littafin, ya ce ilal ladhi tarahu fatakhalul habib al Mustafa.
To ka gani?
Ya sadaukar da littafin ga wanda in ka gan shi zaka da ci annabi ka gani.
Ilal ladhi tarahu fatakhalul habib al-Mustafa. Yace zalika maulana
So abin da ya rubuta ne wancan ko ya ɗabbaka a aikace a rubuce.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye malam.
Mutane su gadar da sharri.
Allah ya kiyaye.
Malam, mu irin wannan kalmomin ni suna cutar da ni.
Allah ya kiyaye. Wallahi suna cutar da masu.
Ba wani mutum da zaka gan shi wai ka ce wai ka ji kamar ka je gurin annabi, ƙarya ne.
Babu shi.
Ƙarya ne, babu wannan magana.
Babu shi. To malam, abin da To amma tsaya ka
Kuma kowa ya faɗa ƙarya yake. Dan bai ma san yadda gidan annabin yake ba, bai zauna a nan ba, dan bai ji me ake ji ba, bare ya kwatanta.
To tsaya na gaya maka wani abu. Ya kamata idan mai Hausa suke cewa idan ana ba To.
Ni dai ban, Allah ya isa. Zan yi ko ina da haƙƙi, an cutar da ni wallahi.
Karau Allah, akwai cutarwa, akwai cutarwa, amma ka yi haƙuri. Wannan abin da suka faɗa waɗanda suke wajen dan malam aƙida su ce.
Ga ta rubuce.
Tun daga Shehu Ibrahim ya ce in ka gan shi kamar ka ga annabi.
Falau sawwaruni.
An gane ko? In an ɗauki hotonsa kamar annabi aka hatta arani ya kuntu, kaga ya faɗi wannan ko?
Kad ahabbtuhu hatta Kaga bai ga annabi fa.
Sannan kuma ya ce idan an je aikin haji To ƙanshinsa aka je shawowa.
kuma qata'u.
Ka gane ko? Yanda yake kwatanta kansa da annabi.
Allah ya sauke.
Wani lokacin za a ga shehunansu suna ganin cewa su shehunan nasu masu fi annabawa. To ni ba na ganin malam idan irin waɗannan jawaban sun fito ga irin waɗannan mutanen ba abin mamaki ba ne. Amma mu abin da ya sa dole mai mamaki, saboda mu ahlus sunna ba mu da jagora, ba mu da wanda muke jin maganarsa mu fifita ta akan magana kowa, ba wanda muke girmamawa, ba wanda muke kaddarawa sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna zai ajiye magana kowa ya bi ta manzon Allah.
Gaskiya yake.
Amma su aqidar su ba haka bace.
Allah ya Allah ya samu.
Ba haka take ba. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa zaka ga irin waɗannan abubuwan suna fita.
Allah ya
Illa dai kawai ni irin waɗannan abubuwan gaskiya gaskiya irin waɗannan abubuwan cin mutunci ne, sarayar da daraja ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sosai sosai.
Babu wani mutum a duniya, babu wata al'umma, babu kowaye shi da ya isa a kwatanta shi da manzon Allah. Kwatantawa ba a kwatantawa.
Ba so.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nisansa yayi nisan da ba shi da kowa kusa da shi.
ba shi da kowa kusa da shi. Allah ya samu.
Shi yasa malam da ya ga wani abu, sahabban manzon Allah ko suna neman albarka da duk wani asar na manzon Allah.
Allah ya samu.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ka taba ganin bayan manzon Allah da ya bar duniya sahabban manzon Allah sun nemi albarka da asar na Sayyidina Abubakar?
Ko kusa.
Babu. Sun nemi asar na Sayyidina Umar? Babu. Na Sayyidina Ali? Babu. Na Fatima? Babu. Duk sahabban manzon Allah ba su yi ba. Amma ruwan alwalan manzon Allah ana neman albarka da shi, yawun manzon Allah ana neman albarka da shi, komai da ya taba jikin manzon Allah ana neman albarka da shi.
Wai a ce wai an je gurin wani, wai an ji kamar an fi gurin wannan shugaba.
To wannan
An zo gurin wani, wai a ji kamar gurin annabi aka zo.
Allah ya kiyaye.
Anya malam mai faɗa maganar nan ya san wai annabi?
To me ake so a kai wannan mutumin? Me ake so a kai shi?
To ni dai ina ba da shawarar su rufe irin wannan ƙofar.
Allah ya kiyaye. Su rufe ta wallahi.
Su rufe ta, ba ta da alheri.
Wannan musiba ce, musiba ce za ta sauka wallahi.
Biɗa ce sabuwa aka kyankyashe ta, kuma aka zo aka zauna ana sauraron ta.
Wallahi musiba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.